Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A waɗannan gurare guda 34 da kuke gani su ne wuraren da wato nan ne cibiyoyin hada-hada da ake gudanar da sha'anuka na shaiɗan, wato satanic stations da ake gudanar da ko duniyar shaiɗanu, wuraren da ake gudanar da manya-manyan ta'addanci a ɓoye. Za ku ga wani gurin airport ne, za ku ga wani gurin su gidan soja ne, za ku ga wani gurin wurin cin pizza ne, za ku ga wani gurin wurin ice cream ne, za ku ga wani gurin hotel ne, za ku ga wani gurin gashi nan dai kowane ɓangare, wani gurin gashi nan dai za ku gani, wani gurin barikin soja ce maka za ku gani. Amma abin da ake yi a gari daban, amma kuma bayan gurin abin da ake aiwatarwa daban. Na san mafiya yawan masu yawan kallon fina-finai, misali kallon fina-finan ƙasashen yamma, musamman ƙasashen Turai haka, za ku ga wani lokaci an yi disguising wani gurin gidan mai ne ma za a yi, sai kaga kuma an sanya wato wata ƙofa bayan gurin kuma wani abu ake yi, wani gurin underground wani abu ake yi. Za ku ga wani gurin kanti ne, wani gurin wurin shan kafe ne, wani gurin ɗan ƙaramin hotel ne, amma ƙasan gurin kuma ga abin da ake yi. Wani gurin club ne ma, amma ƙasan gurin za ku ga wani abu ake yi, wani abu ake tattaunawa. Shi hayaniyar kaiwa da komowar mutane, hankali ba zai bayu zuwa ga cewa kowane bako zai shigo ma zai shigo, amma da ya je a ja shi gurin da ya kamata a ja shi, ya je ya tattauna gurin abin da ke buƙatar tattaunawa. So duka waɗannan guraren sai a duba a gani, ga sunan har da fadar Vatican ma duka tashoshin shaiɗan, tashoshin ne na shaiɗan. Abubuwan da ake yi a zahiri daban, abubuwan da suke kuma fitowa daban. Ga sunan a ko ina a duniya, manya-manyan mutane ga sunan suna ta zuwa. Ga an ce wane ya tafi Vatican, wane ya tafi London, wane ya tafi, ga sunan dai Germany, ina ne, duk ko ina a Europe nan da gurare daban-daban na duniya sun babbaza wa'annan abubuwa nasu, wurin da ake shan jini, ake supply na soyayyen ɗan adam, jinjiraye, gashi nan dai duk wa'annan ɓarnar da ake Epstein, gashi nan duk irin wa'annan wuraren ana yin su. Saboda haka wancan file da ake cewa guda 3,000 miliyan 3, to gaskiyar magana yanzu labaran da suke fitowa, file ɗin nan yana da feji miliyan 6 ne. Saboda haka akwai ragowar miliyan 3 mai fitowa, wanda wataƙila kuma za ta fito ne da wayannan wuraren, wanda kuma hatta in mutum ba samu ganin shi a Epstein ba, to za a same shi kuma a wani gurin daban. Saboda haka a hankali a hankali dai, wallahi duk wannan duniyar, duk wani wanda ya san yana wa shaidanu aiki, ko ya fake da a cikin siyasa, ko ya fake a cikin sarauta, ko ya fake da rawanin addini, ko ya fake ko a ina ya fake, wallahi sai Ubangiji ya tono asirinsa. Wallahi sai Ubangiji ya tono asirinsa, kuma ko ta ina yake haka ba a zo sha'anin ta'addanci, a hankali a hankali shi ma ko ta ina abin yake sai Allah ya bayyana shi. Wannan 2026 ce, kuma wannan shine lokacin sahibul hujja. Saboda haka a hankali a hankali kowa sai ya ce ni dan wuta ne, da kansa sai ya faɗa, wallahi azim. Sannan wani zai san cewa iya tare da mutanen Allah, wani iya tare da mutanen kirki, wani iya tare fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Haka tsarin yake, kowa sai yayi ashabul yamini wa ashabul shimali, haka abin yake. Kuma a hankali a hankali Ubangiji subhanahu wataala zai bayar da wannan matsaya. Kamar yadda yake a lahira gida biyu ne, babu na uku. Dan ka je ka duba wuta baka samu mutum ba, yana aljanna. Idan ka je ka duba aljanna aka ce maka mutum baya nan, to fa iya da gidan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya kuma tsora mu akan daidai, saboda babu damar in da a ce gida uku ne, to akwai munafiki iya tsakiya kenan. To babu, gida biyu ne. Can kuma kowanne gidan gaskiya ne. Lahira gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce. Dan wuta dan wuta ne, dan aljanna dan aljanna ne. Saboda haka in aka ganka aljanna, Allah ya yarda da kai kenan. Saboda haka ba za a ganka a wuta ba. Idan an ganka a wuta, kana cikin fushin Allah, ba za a ganka aljanna ba. In an je wuta an duba an duba an duba babu kai, to kana aljanna. In an je aljanna an duba an duba baka, to kana wuta. Allah subhanahu wataala ya dora maka kyakkyawar kaddara, ya sa mu cikin waɗanda suke wato ashabul yamini ba ashabul shimal ba. Mun gode wa Allah.